Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan dai ne mai suna Uncle ne, wanda shahararriyar marubuciyar nan ta wallafa, wato Nims Love. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku danna mana like, sa'annan ku yi mana sharing zuwa sauran group naku. Mun gode. Littafin Uncle ne kashi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Numfashi ya sauke kafin ya ce, "Okay, I'm thanks. Do you want me to help you?" Ya ƙare maganar yana ƙwace wayar daga hannun Jalila saboda kada ta yi masa ringtone. Murmushi Hibba ta yi kafin ta ce, "Kawai ka burge ni ne. Tun a wajen siyan mota ne ta binciken inda zan same ka, sai gashi yanzu Allah ya haɗa mu. Idan babu damuwa, ina son sanin sunanka." Horn ya danna a motarsa wajen 10 second ya kalle ta ya ce, "Muhammad Jalal Bobo." Ɗan waro idanu ta yi, haka nan ta ji kamar ta taɓa jin sunan, but at where? Shi ne abin tambayar, amma ta manta. Murmushi ta tana juya fararen idanunta ta ce, "Oh, nice name, Bobo. Please can you give me our contact? Sai mu dinga gaisawa as friend." Kallon Jalila ya ga gaba ɗaya ta ɗauke kanta tana kallon waje. Hannu ya sa ya ɗauko ta. Gaba ɗaya ya aje ta saman cinyarsa kafin ya ce, "Ina da mata." Da mamaki take kallonsa, sai ta ji duk zuciyarta babu daɗi, ranta ya ɓaci, sai ta kanta ta yi ta ce mata, ta ce, "Mata kuma? Wace?" Rungumo Jalila yi wacce ta yi kwance a jikinsa ta fara bacci saboda sanyin AC da ya shige ta. Ya ce, "Gata." Saurin riƙe ƙofar mota ta yi saboda jirin ta ji yana neman kare ita. Cikin nuna ita ma idanunta a buɗe yake ta ce, "Haba wannan yarinya, ai sai dai ‘yarka ba dai mata ba. Idan ma matar ce, ka rasa wacce za ka aura sai ƙwaila mara jiki sosai." Kallon gefen idanu ya yi mata, sannan ya kalli Jalila wacce ta ɗan ware idanunta tana sauraron maganar ta sama-sama. Wani smiling ya yi saboda shi gare shi bai ga wani bambanci ba, shekaru kawai za ta nuna Jalila da kuma girman jiki, amma duk halittun da zai nuna Jalila mace ce ya gama bayyana, sai abin da ba za a rasa ba. Ƙasa ya yi da kansa daidai fuskar Jalila ya ce, "Haba ha bakinki na baki sweet, kin ji na Nur?" Cikin magagin bacci ta buɗe bakinta a hankali, shi kuma ya sanya bakinsa cikin nata tare da bata wani lafiyayyen kiss kafin ta yi wani yunƙuri ya zuba mata yawun bakinsa cikin bakinta. Limshe ido ta yi ta yi lamo jikinsa a hankali kuma baccin ya yi gaba da ita. Baya Hibba ta yi cikin ƙaramin lokaci mood ɗin ta yi sauya kafin ta yi ƙarfin halin faɗin, "Na yarda, amma kada ka yi tunanin shi komai na iya sauyawa." Tana faɗin haka ta shige cikin motarta, sai a lokacin aka kawo masa oda da ya yi. Sai a sannan aka kawo masa odan da ya yi. Shi ma ba tare da ya tashi Jalila bai gyara mata kwanciya tare da yin reverse ya sa wa motar key. Forward lips ɗinta ya tare da yin bismillah ya fara driving. Ba su isa gida ba sai wajen ƙarfe 9 na dare saboda wani waje da ya tsaya suka yi wani ɗan ƙaramin meeting akan zaɓen cikin gida. Yana shiga mamai ta yi saurin miƙewa tsaye ta ce, "Ina nan zaune, ka ganni sau 10 kenan ina sheƙa amai. Duk yadda aka kwantaccen ciki ke son tashi." Waro idanu ya kafin ya miƙa mata leda ɗaya a cikin ledoji guda biyar ɗin da ya shigo da su kafin ya ce komai. Ta yaga leda ta yi zaman dirshan a ƙasan kafet ta ce, "Masha Allah, gashi kowa ya sha kayan daɗi, wannan ɓoye shi zan yi saboda ɓerakun gidan nan." Bai ce mata ƙala ba ya haura saman upside hannunsa riƙe da Jalila wacce take ta bacci abinta. Cikin nutsuwa ya tura ƙofar bakinsa ɗauke da sallama. Shiru Nihila ta yi har ya ƙarasa cikin bedroom ɗin ya kwantar da Jalila ya ja mata duvet ya rufe mata jikinta da shi. Kallon Nihila ya ce, "Zo nan." Miƙewa ta ga ita sai ƙaramin wando daga ita sai ƙaramin wando da rigar bacci mara nauyi. Hannu ya sa ya murɗe mata kunne ya ce, "Baki amsa sallama ba ko? Ko baki san muhimmancin ta ba ne?" Turo baki ta hawaye na zuba a saman fuskarta ta ce, "Shi ne kuka tafi kuka bar ni, tun ka dawo baka taɓa fita da ni ba. Ko ka fi son ta a kaina?" Baki ya ƙara murɗe mata kafin ya sa hannu ya ja ta zuwa cikinsa ya ce, "Ban san irin wannan kalamai. Ke jini na ce, ita kuma 'yar uwata ce. Kowa da matsayinsa." Ya faɗi hakan yana share mata hawayen fuskarta. Ya ce, "Bebin momi ta girma, ba ta son ta girma ba. Ba ta san ta girma ba eh?" Ya faɗi hakan yana sumbatar goshinta ya ce, "Make sure kin yi maku addu'a ke da ita."
Kai ta gyaɗa masa ya fita ya ja masa ƙofar da sallama ya shiga part ɗin Mami ya same ta tana shirin fita. Kasancewar ita ce da girki. Mami, barka da dare. Murmushi ta ce, "Yauwa babban yaya." Ledan hannunsa guda biyu ya miƙa mata ya ce, "Ke da Abu." Godiya ta yi masa tare da addu'a kana ya nufi part ɗin Abu. Shi ma wajen Momi ya shiga ya same ta zaune tana kallon wani abu. Tana ganin sa ta ɓoye a bayan filo. Zama ya ce, "Sannu Momi na." Suma kansa ta shafa ta ce, "Yauwa yaro na, sannu ka ji bobo. Kaga abin da ban so kenan. Harkar siyasa ya fara sa ka gaba." Miƙewa ya ce, "Kai Momi." Ya faɗa yana ba ta ledan hannunsa ya ce, "Good night." "Okay, take care." Yana saukowa downstairs ya samu duka samarin gidan gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin, "Sannu yaya." Zama ya ce, "Yauwa darling." Kallon sa Aryan ya ce, "Tun ɗazu nake saka ran ganin dawowar ku. Ashe sai yanzu. Bari na je na ga babe ko ba ta yi bacci ba." Fuska babu yabo babu fallasa ya ce, "Sun yi bacci." Ba don ran Aryan ya so ba ya zauna. Irfan ne ya yi dariya ya ce, "Da duka alamu an yi gaba da zuciyar wani." Da sauri Imran ya ce, "Ko ba Aryan ba. Ai na kula tun da ya samu bebin yaya ya faɗa." Murmushi ya ce, "Wallahi ina son ta kuma ina da burin aurenta." Miƙewa Jalal ya yi tare da ba su ledan hannunsa guda ɗaya wacce ta kasance babbar ciki. Yana ba su ya shigewarsa part ɗinsa. Zaune President Mubarak Yahaya Chuba yake yana kallon matarsa Hajiya Aisha da ce, "Bana barin dukkan wanda ya ce zai yi takara da ni akan abin da nake so. Na ɗauki alwashin wulaƙanta dukkan wanda ya ce zai hakan, kuma zan tabbatar masa da maganata gaskiya ce. Ba dai na tura masa da saƙo ta imel ɗinsa akan ya je ya janye takara ba yaƙi, shi ɗan muskilin tsiyago?" Ya faɗa yana fesar da numfashi ta cikin bakinsa. Cikin girmamawa Hajiya Aisha ta ce, "Your Excellency, you don't need to worry about this issue. Shekarar ka 4 kana mulki, ya kamata ka ƙara haƙuri tunda babu abin da muke nema a rayuwa muka rasa. Dama ita siyasa ai ba a bar dogaro ba ce kuma ba gado ba ce bare a ce dole mutum ya yi. Sorry, I don't mean to hurt you." Miƙewa ya ce, "Ban shirya barin siyasa a yanzu ba. Kamar yadda na yi alkawari sai na yi shekara 8 cif a kan mulki. Shi ma da ina da iko sai na ƙara juyawa. Don haka dukkan abin da za ki ce kin daɗe ba ki faɗa ba. Ruwanki, ki mara mun baya, ki sa a zaɓe ni, ruwanki. Kuma zuwa yamma Lamir zai dawo. Kuma nan zai fara zuwa domin ni ke da buƙatar ganinsa. Dukkan hanyar da za a bi a kawar da wannan mutumin a duniya sai na yi, kuma ta hanyar Lamir zan iya yin haka." Da yamma Lamir ya sauka gidan President Mubarak Yahaya Jibo. Motoci ne sama da 10 suka yi fakin a parking space. Ga wasu securities wajen 20 duk riƙe da guns. Kowa ka gani fuska babu walwala. A haka aka buɗe wa President Mubarak Yahaya Jibo. Yana tafe wasu masu tsaron suka rufa masa baya. Da sassarafa ya shige falon da yake meeting mai mahimmanci wanda ba kowa ya san da shi ba. Yana zuwa falon wasu manyan mutane su biyar suka miƙe tsaye alamar girmamawa. Farin ciki fal fuskar sai ya kalli Lamir wanda ya ƙara girma shekarunsa suka ja. Sai dai yana nan fresh, ba wai ya tsufa ba ne. Zama ya akan wata lafiyayyar kujera a hankali kuma ya ɗauki kofi da aka ajiye wa kowannensu ya ɗan kurɓa kaɗan. Lamir ne ya ce, "Our Excellency, sai na ji kira daga sama, na ji tsoro saboda tunda aka tura ni Istanbul domin kula da kamfanin medicine ɗinka baka taɓa kira na ba, shi yasa wannan kiran ya ɗaga min hankali." Gwamna Faisal Lawal ya ce, "Ai Lamir, abin da ba mu yi tunani zai faru da mu ba shine yake shirin faruwa. Babu wanda ya taɓa tsayawa takarar shugaban ƙasa. Tun takarar da Khalil ya tsaya shi ma kafin zaɓe ya mutu. To yanzu an waye gari wani ɗan ƙaramin alhaki na neman tayar mana da hankali. Tabbas idan muka yi sanya za a samu matsala." Ya ƙare maganar yana kallon President Mubarak. Miƙewa tsare Lamir yayi ya fara zagaye falon kafin ya ce, "Duk wannan ba shi ne ba, ba mu da matsala da shi. Idan duk sauran gwamnoni da muke da su ba su mara masa baya ba, kaga da zarar an yi zaɓen cikin gida ba mu da wata matsala da shi. Idan zaɓe ya zo, a nan za mu tara talakawan gari da matasa mu raba musu 'yar shinkafa, siga da 'yar dubu biyu haka. Matasa kuma za mu ba su ofa ta aiki amma ta ƙarya. Sannan 'yan bangar siyasar mu za mu haɗa su da manyan durus wacce za ta hargitsa masu brand ɗinsu. Kaga a nan za su rage mana wani aikin. Ranar zaɓe su kai wa 'yan ƙungiyar hamayya farmaki. Hakan zai saka magoya bayan jam'iyyar jin tsoro, kowa ya ƙi fitowa zaɓe saboda yana jin tsoron kada a kashe sa ko a yanke sa, shi ne kawai." Murmushi President ya yi domin har ya ji wani sanyi a ransa. Faisal Lawal shi ma ya miƙe tsaye ya ce, "Matsalar duk ba a nan take ba.
Tashin hankalin da muke ciki a yanzu shine dukkan gwamnonin da muke da su guda 39, sama da 30 suna bayan sabon ɗan takarar shugaban jam'iyyar DRP ɗin. Cikin tashin hankali Lamir ya ce, "Wai waye wannan sabon ɗan takarar da yake wasa da rayuwarsa da ta danginsa?" Ya ƙare maganar yana fesar da numfashi, sai a lokacin President ya ce, "His name is Muhammad Jalal Kabir Bobo." Da sauri Lamir ya ce, "What?" Da wajen yamma aka yi fakin da wata sabuwar mota black color. Wasu manyan securities ne masu majiya ƙarfi sama da 20 suka zagaye motar, kafin wani babba ya zo ya buɗe murfin motar bayan motar. Ajiye jaridar hannunsa ta Daily Trust kafin ya ɗauki farin glass ɗinsa ya manna a idanunsa. Wayarsa da ke gefensa tana ringing ya ɗauka tare da katse kiran, ya zuro da fararen ƙafafunsa zuwa waje. Cikin azama security ɗin suka zagaye shi, yana sanye da wata light blue ɗin shaddar ɗinkin riga da wando da kuma babbar riga, sai zabga ƙanshi yake. Fuskarsa ta cika da haiba, kwarjini, annuri da kuma cikar zati. Wayoyin hannunsa aka amsa, wani ya ajiye su wajensa. Cikin nutsuwa ya fara tafiya har zuwa cikin gonar tasa, wacce yake jiyo ihun matasa da kuma ambaton sunansa da suke. Yana zuwa aka ja masa kujera ya zauna. Yana zama ya lumshe idanunsa kafin a hankali ya buɗe su ya sauke akan dubban matasan da suke wajen. Wani daga cikin matasan ya ce, "Allah ya taimake ka Jalal Bobo, ya ɗaukaka ka insha Allah, mulki kamar kayi ka gama ne. Maƙiyanka sai dai su ji kunya, alfarma Annabi da Alƙur'ani, sai ka zama shugaban ƙasar Ibadan, sai ka kawo mana sauyin da muke fatan samu, sai ka kawo mana ƙarshen matsalolinmu, sai ka inganta makarantun gwamnati, sai ka tantance mana ingantattun malamai da kuma likitoci, sai ka magance mana shigo da gurɓatattun magani cikin wannan ƙasar tamu, sai ka magance mana woman traffic." Sabon littafin nan da za a fara kenan bayan sallah Moon. Safarar matan da ake zuwa wata ƙasa da niyyar aiki kuma sai an je a gaba haka ba ne. Ai ta lalata mana yaranmu da iyayenmu, insha Allah kai ne garkuwanmu. Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin amin insha Allah. Murmushinsa na gefen baki wanda yake ƙara masa kyau yayi kafin ya ja kujerarsa baya kaɗan ya fara kallon su ɗaya bayan ɗaya ce, "Masha Allah, alhamdulillah, na gode ƙwarai da soyayyarku, kuma ina addu'ar Allah Ubangiji ya bani ikon sauke wannan nauyin da zai hau kaina." Ya ƙare maganar yana sauke wani wahalallen numfashi saboda tsayin maganar ta yi masa. Jafar da ke gefensa ne ya ce, "Muna yi muku barka da zuwa, kuma muna fatan zuwan ku ya zame mana alkhairi, kuma muna fatan za ku mara mana baya har abada, za ku jajirce akan abin da kuke so, kada ku juya mana baya, ku zama masu ƙarfin gwiwa da kuma tsayawa a kan ra'ayinsu. Sannan muna buƙatar mutum ɗaya a cikin ku wanda zai zame muku jagora, wanda kuka amince da shi. Sannan muna so ku zaɓi mutane wanda za su dinga yi mana kamfen a social media da kuma mutanen da za su dinga shiga gidan rediyo, TV suna yaɗa manufarmu. Dukkan wani taimako da za mu yi maku za mu same sa ta hannun mutumin da kuka zaɓa matsayin jagoranku." Da wannan maganar suka gama taron, sannan suka zaɓi shugabansu mai suna Prince Hassan. Gaba ɗaya matasan wajen sai murna suke suna ihun daɗi. Lokaci guda ƙaunar Jalal Bobo ta shiga zukatansu. Lamir bayan sun gama nasu meeting suka tsaida maganar da suke ganin za su yi amfani da ita wajen ruguje soyayyar da mutane suke wa Jalal Bobo. A main falo Jafar da Jalal suka samu Abu da su Mami zaune, sai kuma Lamir wanda yake zaune kusa da mama an cika masa gabansa da kayan motsa baki. Lamir ne ya ce, "Welcome son, kuma president to be." Kallonsa Jalal ya yi don ganin inda maganar tasa ta dosa. Sai dai babu wata alamar da fuskar Lamir za ta nuna baya cikin farin ciki. Kansa ya ɗauke ya ce, "Welcome uncle." Lamir ya ce, "Thanks, sai na sake jin abin arziki. Ai na ce zama bai kama ni ba, shine babu shiri. Na nemi tiket na dawo domin a fara shirin zaɓe da ni." Abu ya ce, "Lamir, amma na ga kamar ba jam'iyyar kake ba. Domin kowa ya san ka da President Muhammad Yahaya Jibo, Mubarak Yahaya Jibo. Shi sa nake tunanin abin." Murmushi Lamir ya ce, "Haba Alhaji Kabir, ai gida ya fi waje. Ta yaya zan yi adawa da jini na? Dukkan abin da nake samu wajen President ba zai kai alaƙar jinin muhimmanci ba. Don haka muna nan za mu fafata." Jinjina kai Abu ya cike da farin ciki kafin ya ce, "Kai Abu ya yi daɗi. Allah ya taimake mu. Allah ya ƙara zumunci." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Murmushi kawai Lamir yake tare da cin abinci da ke gabansa. Jalal bai ƙara magana ba ya shige cikin part ɗinsa. Bayan ya yi wanka ya sauya kaya zuwa na shan iska. Ya ƙarasa falon ya ɗauki apple da Maltina ya dawo saman sofa.
Ya zauna, system ya ja ya fara searching akan women traffic ɗin da suka faɗa masa ɗazu da kuma drugs ɗin da ake shigowa da su ba tare da NAFDAC ta sani ba. A can birnin Nufar, Baba ne zaune gaban Uwa Sande yana kirari tare da ɗora hannuwansa a sama yana jujjuyawa tare da yin sama da ƙahon kansa. Sai da ya shafa awa guda kafin wani abu ya fito daga hannun Uwa Sando ya sauya a kan hannunsa. Da sauri ya duba hannunsa saboda abin da ya gani ba ƙaramin tayar masa da hankali ya yi ba. Cikin tashin hankali ya kalli jinin. Sannan ya kalli Uwa Sande ya ce, "Mene miki Uwa Sande? Menene yasa ba za ki amshi addu'a ta ba? Ko laifin jikanyata ya shafa? Bana da hannu a gudunta. Sannan ban san inda take ba kamar yadda na faɗa miki. Da sannan inda take ni da kaina zan kawo maki ita. Yanke mata hukuncin da ya dace da ita, domin ita kaɗai ce ta fara bijirewa umarninki a wannan birnin mai cike da iko da kuma tsantsar al'ada." Ya faɗa cikin harshensa na Jewish. Wata ƙara Uwa Sande ta yi tare da fiddo da hannunta ta ficciko fafa gabanta kafin ta fara magana cikin wata iriyar murya ta ce, "Ka yi babban kuskure da ka bar wannan matar a cikin wannan birnin namu. Babban kuskuren da ka yi na barin jikanyarka da ta gudu. Kuskure na uku aka yi a wannan birnin wanda ba zai taɓa gyaruwa ba. Na farko kai da kanka ka aikata sa. Babban tashin hankali da ni Uwa Sande na shiga yadda na ga wani babban al'amari yana shirin tunkaro mu." Zubar ta yankowa Baba ne ya ce ya sa ya yi saurin miƙewa tsaye ya ce, "Yanzu Uwa Sande menene mafita? Wace hanya za a bi a gano inda jikanyata take sannan mu ba da aurenta ga Joshua?" Wata dariya ta ƙara yi kafin ta ce, "Tana cikin wani haske wanda in dai ba barinsa ta yi ba, ba za mu taɓa samun galaba a kanta ba. Duk da za a yi mu raba ta da wannan hasken sai mun yi, domin idan muka bar ta tabbas za ta rushe mana wannan daular tsakanin ita ko hasken. Dole za mu yi wa wani turan aljanu domin su shiga jikinsu su wargaza masa dukkan wani shirinsa. Zai kasance wannan aljanun shine zai taimaka mana wajen ganin ta dawo birnin Nufa." Bayan Baba da Uwa Sande suka gama tattaunawa, ya fice da sauri zuwa can fadarsa inda ake zaman jiransa. Yana zuwa ya samu dubban mutane da suka yi nasarar karɓar bijircin wacce ta yi masu. Wasu kuma suka ce gaskiya ba ta da daɗin mu'amala, ba ta da ni'ima, sannan tana da raki, don haka za su jira wata shekarar kafin nan wasu matan sun ƙara taruwa. Jabir yana zaune ya haɗa kansa da gwiwa yana kallon yadda Katarina ke kokowa da Zulfa wacce ta ƙi zama sai kukan kuraye take tana nunawa Jabir tedin hannunta. Ba wai yana fahimtar abin da take faɗa ba ne, amma a tasa fahimtar yana ganin kamar wani abu ne ya samu tedin hannunta. Miƙewa ya yi jiki a sanye ya ƙarasa inda da suke tsaye tare da kallon Katarina ya ce, "Matsa gefe maga." Kallonsa yake ce, "Amma jikin Ummi na ban tsoro, kalli abin da take." Hannu ya sa ya kama hannun Zulfa da sauri ya janye saboda cizon da ta sakar masa a hannunsa. Wata tsawa ya daka mata kafin a hankali ya fara tofa mata addu'a yana daga tsaye. Idanunta ne suka fara rufewa, jikinta ya saki gaba ɗaya sai wani hayaƙi da ya fara fita ta hancinsa. Ganin tana shirin faɗuwa ya yi saurin matsowa ta faɗa jikinsa. Rungume ta yi sosai yana shafa kanta, sai a lokacin wasu hawayen tausayinta suka fara sauko masa daga cikin idanunsa. Gaba ɗaya jikin nata ya rikice a 'yan kwanakin nan, gashi Baba ya hana shi barin birnin bare ya je wajen malam ya amsar mata magani. Jalal na zaune yana operating system. Turo ƙofar falon nasa akai a hankali ya ɗaga idanunsa ya ga Momi ce. Murmushi ya ce, "Welcome Momi." Shiru dai kafin ta ce, "Me kake yanzu Bubu?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ina bincike ne akan wani abu mom." Shiru ta yi masa tana kallon sa. Da ya ji shirin ya yi yawa ya ce, "Ya dai?" Numfashi ta sauke ta ce, "Jalila babu lafiya wajen kwana 2 ba ka tambaye ta ba, sannan ni ma ban gaya maka ba. Kuma ita ba fitowa falo take ba, amma ciwon nata ya tsananta." Yana kallon system ɗin ya ce, "To a kai ta asibiti mana." Kafin Momi ta yi magana Nihila ta shigo da gudu tana hage ta ce, "Momi, Jalila." Bai jira ya ji abin da za ta ce bai fice da sauri ya nufi faɗinsa. A hanya suka ci karo da Aryan wanda ya taho da gudu, gaba ɗaya suka yi cikin ɗakin. To masha Allah jama'a, alhamdulillah, anan za mu dakata a cikin kashi na 16. Don haka sai ku tare mu cikin kashi na 17 don jin ci gaban wannan labari. Kada fa ku manta ku danna mana subscribe.
Kana ku danna mana alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.